Shin ko kuna da labarin watan Titan? A yau muna tafe da labarin wata na biyu da masu ilimin kimiyyar sararin samaniya suka fi nazarta mai suna Titan da ke kewaye duniyar Saturn, kuma shi ne wata ɗaya tilo da masana ke ganin ɗan adam zai iya rayuwa a cikinsa ba tare da an sha wata wahala sosai ba fiye da duniyar Mars, in aka kwatanta da sauran watanni 150 da ke maƙale a unguwar dangin duniyoyin ranarmu, wato solar system. In kun kasance tare da ni, to ni kuwa na shirya tsaf, zan nausa da mu zuwa kan watan Titan, kowa ya riƙe ƙamƙam. Duniyar Saturn ta kasance ɗaya daga cikin dangin duniyoyi tara da ke maƙale suna kewaye ranarmu, sannan ita ce duniya ta shida daga cikinsu, kuma ita ce duniya ta biyu a wajen girma in ka cire duniyar Jupiter. Tana ƙunshe da iskar gas mai matuƙar yawa, kuma girmanta fa ya ninka girman duniyar mu sau 9.5. Sai dai nauyinta bai fi kaso 1 cikin 8 na nauyin duniyar mu ba, sakamakon mafi yawanta iska ce. Kuma tazararta da rana ya kai kilomita biliyan 1 da miliyan 400. Hakan ya sa take da matsanancin sanyi. Babu ko tantama duniyar Saturn ba za ta iya renon rayuwa ba irin wadda muka sani. Kallo ɗaya kawai kake buƙata za ka iya ware ta daga sauran duniyoyin, domin ita duniyar Saturn tana da wani ƙatoton awarwaro da ke kewaya ta. Shekara ɗaya a duniyar Saturn daidai yake da shekaru 29 a nan duniyarmu. Duniyar Saturn na da watanni guda 83 wadda ke kewaya ta, kuma dukkansu ba wadda ke cikin awarwaranta. Sa'an nan kusan dukkaninsu ƙanana ne face wasu guda 13 da suka haura girman kilomita 50-50. Kuma daga cikin su 13 ne muka tsamo wannan wata na Titan. Watan Titan ya kasance shi ne mafi girma daga cikin watannin da Saturn ke da shi, kuma shi ne wata na biyu a girma duk cikin sauran watannin duniyoyin ƙawancen ranarmu in ka cire watan Jupiter mai suna Ganymede, wadda da kaɗan ya fi girma, bai fi da kaso 2 cikin 100 ba. Girman watan Titan ya fi girman duniyar Mercury. Babu shakka da a ce Titan yana kewaye rana ne ba duniya ba, to da kuwa ya zama duniya mai zaman kanta, domin yana da duk wata sufa da duniyoyi ke da ita. Watan yana da yanayikan da suka yi kama da na duniyarmu. Misali, rumfar sararin samaniyarsa wato atmosphere na da wadataccen ƙarfi kamar na duniyarmu. Kuma a shi ne kawai aka iya samun gangunan jikin ruwa irin su koguna, tafkuna da ma tekuna. Kuma tuni ilimin kimiyya ya sanar da mu cewa ruwa shine jigon rayuwa irin wadda muka sani. Hatta iskar da muke shaƙa akan same ta a jikin ruwa. Girman watan Titan. Watan Titan yana da tsayin kilomita 3,150, kuma girmansa ya kai ɗaya da rabin girman watanmu. Tazararsa da duniyarsa ya kai nisan kilomita miliyan 1.2. Tazararsa da rana kuwa kusan daidai yake da tazararsa da duniyar Saturn da rana. Sakamakon haka, ƙanƙarar da ke ɓarin duhunsa tana da ƙarfi da ya fi na dutsen granite. Idan aka haska ƙarfar wutar leza daga kan watan Titan, za ta yi kimanin mintuna 80 kafin haskenta ya isa inda rana take. Haka ce ma ta sa in kana kan watan Titan ko kana kan duniyarsa Saturn, to abin da za ka iya hangowa na hasken rana bai fi kaso 1 cikin 100 ba. Kuma za ka na ganin ta ne kamar a lokacin faɗuwarta a nan duniyar, wato jajawur. Kewayawar watan Titan. Watanmu yana kewayo duniyarmu a duk awa 24, saɓanin watan Titan da yake ɗaukar awa 382, kimanin kwanaki 15 da awa 22 kafin ya kammala kewayo duniyarsa Saturn sau ɗaya kawai. Kamar dai watan duniyarmu, shi ma watan Titan ɓari ɗaya kawai yake nuna wa duniyarsa. Ma'ana dai baya taɓa juya ɓarin duhunsa zuwa ga duniyarsa. Kazalika yadda duniyarmu ta ɗan karkata, wadda ake cewa tilt da Turanci, to ita ma duniyar Saturn ta ɗan karkata. Sakamakon haka ya sa ita ma take da canjin yanayiyyika kamar na duniyarmu. Sai dai a duniyar Saturn duk yanayin da ya juya to sai ya yi kimanin shekarun duniyarmu 7 kafin ya canza, saɓanin duniyarmu da baya wuce wata 6 a ya jima. Fasalin watan Titan. Kawo yanzu dai babu wani ƙaƙƙarfan bayani game da sinadaran da suka samar da watan Titan.
Amma dai da taimakon kumban Cassini-Huygens mallakar NASA ƙasar Amurka da ya taɓa yin shawagi ta kusa da Titan, ya ba wa masana kimiyya satar amsa. Sun karkare cewa watan Titan yana da goyon goyo hawa biyar a jikinsa. Kan watan Titan na ɗaya daga cikin wurare da suka yi kama da na duniya a cikin rukunin dangin ranarmu, duk da cewa yana da tsananin sanyi da kuma wasu nau'ikan sinadaran. Yanayin sanyinsa ya kai digiri na alamar ɗebewa 290 a ma'aunin Fahrenheit. Babu wani wata ko duniyar da ke cikin tsarin dangin ranarmu banda duniyarmu da ke da irin wannan sinadaran ruwa a sararin samaniyarta kamar yadda watan Titan ke da shi. Duniyoyin dangin ranarmu na da watanni kimanin 150. Amma watan Titan ya bambanta da kasancewarsa ɗaya tilo mai kaurin murfin sararin samaniya, wato atmosphere, inda kaurin ya wuce na duniyarmu da kimanin kilomita 600 zuwa cikin sararin samaniya. Sakamakon girmansa bai kai na duniyarmu ba, ya sa ƙarfin maganaɗisin dandanƙonsa, da Turanci gravity, bai kai namu ba. Kazalika ƙarfin iskar da ke samansa, wato atmospheric pressure, ya kai kaso 80 cikin 100 sama da na duniyarmu. Yin tafiya a kan watan Titan tamkar yin tafiya a zurfin ƙafa 50 na ƙarƙashin teku ne. Sinadarin da ya fi kowanne yawa a kan watan Titan galibi shine nitrogen, wadda ya kai kimanin kaso 95 cikin 100, sai kuma sinadarin methane da ya ɗau kaso 5, sai kuma ƙasa da kaso 1 na sinadarin carbon. Za mu dakata a nan, mun gode.